Ya wanda ya ƙagi majusu, da ya yi su ya yi musu nabsu, shi ya so ya gansu a nasu, kuma shi ya ƙago Yesu, bayyanar sana saka cajin kai. Rabbana ka ninka salati a gurinsa mai jabaruti, ko na ce salatul fati, a ciki a sa sahabati da ɗiyanka masu yawan jin kai. Rabbana a sa ulama'u masu sha da bayi ma'u, masu yin ado da ƙana'u, sun zamo ɗiyan zahara'u, mai biyar su za ka ga jin kai. Ya Ubangijin hadararmu, sayyadi na Shak Barhamu, na Maroko kaji imamu, masu sa'adansa a bamu, mabiyan ku kowa sai ya kai. Kaji bagatan faila, shugaba na masu kamala, ku kuke da manzan Allah, mai biɗar ya gano Allah, dole ne ya san wane ne kai. Kaji mai ado da jamala, masu sama jusi sallah, dan ku aka yaya jalala, gaba dagire mai Allah, na Ali zakin zako kai. Bahara zimin la haula, masu kinka sun zama bola, ko na ce da su ‘yan wahala, wakakin waliyan Allah, har ya zama kalauras ba kai kai. Zana gaida Shak Abdallah, na je na gani zan kwalla, zahirin ka kasan Allah, baɗili fa na ce Allahn da ya yi ne ya iyo ja kai. To fa ‘yan maza sun tsere, ga uban maza ya tsire, nafsi ya saka ta jure, kaji mai gida gun kure, da siffarsa ne aka gane kai. Dole in daɗa maka baiti, kai kasa na san jabaruti, har na san akwai hahuti, kai ka san da ni na suti, daga nan na san tilo ne kai. Barhama kai na daban ne, a cikin daban na daban ne, zahirin ka to buya ne, baɗinin ka ai farko ne, ko a tarkiya ba a gane kai. Masu bincike sun kasa gane matsayin inyasa, gashi nan kwa gashi a nesa, wa batu na baki ya fesa, sai da ji na ruhi in zai kai.
Ya su mai gidan girma, labbaika ya siraɗil.